Za ku iya siyar da wutar da kuka samu a sola ga kamfanin rarraba wutar lantarkin Najeriya, in ji gwamnati. Hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya, wato Nigerian Electricity Regulatory Commission, ta fara aiwatar da wasu sabbin dokoki da za su baiwa masu amfani da sola damar sayar da wutar lantarkin da suke amfani da ita idan har ta yi masu yawa ga kamfanonin rarraba wutar lantarkin ƙasa, Discos. Wannan sabbin dokoki na da manufar ƙara inganta amfani da wutar lantarki da jawo hannun jari daga kamfanoni masu zaman kansu da rage ɗumamar yanayi sakamakon hayaƙin da suke fitarwa, gami da sauƙaƙawa yin amfani da sola cikin tsarin rarraba wutar lantarki na ƙasa. Kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito, sabon tsarin zai ƙarfafa amfani da wutar lantarki ta amfani da hasken rana tare da baiwa masu zuba jari a fannin samar da wuta samun riba mai yawa. A ƙarƙashin sabon tsarin, masu amfani da sola za su fara amfani da wutar da suka samu wajen biyan buƙatunsu tare da siyarwa ga kamfanin rarraba wutar lantarki. Haka zalika, hukumar ta bayyana cewa tsarin ya fi shafar manyan kamfanoni, masana'antu, asibitoci, cibiyoyin sadarwa da sauran manyan masu amfani da lantarki da ke da manyan na'urorin sola masu ƙarfin samar da wuta tsakanin kilowatt 50 zuwa megawatt 1.5. A cewar hukumar, masu son shiga cikin tsarin dole ne su kasance suna da alaƙa da kamfanin rarraba lantarki a yankinsu da rattaba hannu kan yarjejeniyar net billing tare da yin rajista da NERC kafin fara sayar da wutar da suka samar. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya suka rungumi amfani da sa sola saboda rashin wadatacciyar lantarki da kuma tsadar fetur ko dizal. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.